Gaya maka yanzu cikin tashin hankali nake, wallahi tallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah, don girman Allah, gwamnati ta taimaka mana. Don Allah, don girman Allah, gwamnati ta taimaka mana. Wallahi mutane na suna cikin tashin hankali. Wallahi ina cikin fargaba, ina cikin tashin hankali kullun kullun, yau a yi, gobe a yi. Hanyar mu ta gagara, mutane ba su iya zuwa ko ina, ko gebe ka je ka ɗauko ruwa, mutane za su tare ka, ɓarayin nan su zo su ɗauke ka, a aza maka kuɗi. In Allah ya maka mahita, in Allah bai maka mahita ba, a kashe ka. Don Allah, don girman Allah, gwamnati ta tashi tsaye ta taimaka mana. Wallahi muna cikin tashi hankali da fargaba. Nan ɓarawan da yake yankin nan ya zo ya riƙe mana kimanin mutum 50. Wa iyazu billahi, kaji takamaiman abin da yake faruwa kenan. Yanzu ina tabbatar ma da duniya da al'umma cewa ga abin da muke gudu ya zo ya faru, an zo an riƙe mana kimanin mutum 50 suna hannun 'yan ta'adda a wannan yini na yau a Lahadi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana kamar yadda aka sani, sunana Bello Hussaini daga Magamin Diddi, kansila mai wakiltar mazaɓar Faro Magami a ƙaramar hukumar mulkin Maradun ta jihar Zamfara.
Honorable, akwai wani labari da mun ji a wannan mazaɓa taka ta Faro Magami a ƙaramar hukumar mulkin Maradun da ke jihar Zamfara akan wani abu da ya shahi al'ummar ka. Menene ya faru?
To da farko Mai Biredi, ka sani, kowa al'umma sun sani, na sha hitowa ina kira ga gwamnati tun daga gwamnatin a local government har zuwa ta state government da federal government akan abun da yake faruwa a mahaifata ta garin Magami, wanda muna fama da issue ɗin tsaro, wanda mun yi kira, mun yi kira, mun yi kira domin a samu a dawo mana jami'an tsaronmu. To hakan mu cimma ruwa ba, wanda kowa ya sani yanzu an zubar da ruwa, sai mutane suka yi ƙoƙarin a je, tunda dai babu abin da za su iya yi, su ɗan je a ɗan zauna mutanen nan domin su samu al'umma su zo su yi noma. Wanda Mai Biredi, mummunan abin da nake gaya maka, mutanenmu sun tashi an je an shishirya a ɗan je a ɗan zauna da su, wanda wannan ɓarawon da yake yankin nan ya zo ya riƙe mana kimanin mutum 50. Wa iyazu billahi, kaji takamaiman abin da yake faruwa kenan. Yanzu ina tabbatar ma da duniya da al'umma cewa ga abin da muke gudu ya zo ya faru, an zo an riƙe mana kimanin mutum 50 suna hannun 'yan ta'adda a wannan yini na yau a Lahadi.
A shi akwai wani fahimta da aka samu ne ƙila ko yaudarar su an kai ko kuma haka kurun suka kai kansu hannun shi a wannan ɗan bindiga?
A da farko dai ya neme su, sun an yi magana, sun kai ƙarshe sun kace za a zo a ɗan zauna domin a zo a ci gaba da yin harkoki, su mutane su je su yi noman su, su kuma za su zo su yi hulɗoɗin su ba tare da tsangwama kowa ba da kowa. Bisa ga mu ba haka muka buƙata ba. Mun yi kira, mun yi kira ga gwamnati ta samar mana da jami'an tsaro, ba a samu ba. To ya zo ya yaudare su, wanda ina gaya maka yanzu cikin tashin hankali nake, wallahi tallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah, don girman Allah, gwamnati ta taimaka mana. Don Allah, don girman Allah, gwamnati ta taimaka mana. Wallahi mutane na suna cikin tashin hankali. Wallahi ina cikin fargaba, ina cikin tashin hankali kullun kullun, yau a yi, gobe a yi. Hanyar mu ta gagara, mutane ba su iya zuwa ko ina, ko gebe ka je ka ɗauko ruwa, mutane za su tare ka, ɓarayin nan su zo su ɗauke ka, a aza maka kuɗi. In Allah ya maka mahita, in Allah bai maka mahita ba, a kashe ka. Don Allah, don girman Allah, gwamnati ta tashi tsaye ta taimaka mana. Wallahi muna cikin tashin hankali da fargaba. Wallahi muna cikin tashin hankali. Mutum 50 suna hannun 'yan ta'adda a wannan lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ka ji abin da yake faruwa kenan a cikin garinmu. Muna roƙo
Ganin cewa ita gwamnatin Zamfara ta ce ba ta sulhu da 'yan bindiga. A ku me ya ja hankalinku na ku yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga, duk da cewa ita gwamnati ga ya ta ce ba ta sulhu da su ba?
To, a matsayina na wakilin yankin nan, ni kaina bani da ra'ayin sulhu kuma bana tare da sulhu. Su amma su kansu mutane suka yi wannan coordinating da kansu, suka je suka yi abun da irin stakeholders na gari, wanda ni ba ni da masaniya sai yanzu nan da abun da ya faru ya faru shine ya zo kaina, saboda ni kaina ba ni tare da sulhu, ba ni goyon bayan sulhu. To saboda haka kaji abun da ya faru kenan. Ba ni da ra'ayi da wannan kuma ban da masaniya. Su abun da ya faru kenan, ba wai sun je on behalf of government ba, sun je on behalf of su kansu domin ganin wannan yanayi. So abun da ya faru shine ya faru.
A ganin cewa gwamnati ta ce kowa ya kare kai ne, su al'ummar ka ba su da ƙarfin da za su kare kansu ne har wannan abu ya faru sun kaje zuwa sulhu da waɗannan 'yan bindiga?
Ina gaya maka mutanenmu suna iya kai su, musamman waɗannan askaran da mai daraja gwamna ya ɗauka, suna iya kai su, wanda ina gaya maka ɓarawo bai iya shigo garin Magamin Diddi, amma saboda rinjayen da an kama su, askarawan nan ba su wuce su tara ba, wanda ɓarayin nan ba su iya shigo gari bisa ga makaman da gare su. Amma dai irin bakin daji, tun daga bakin abin da ya shafi gona da irin rafi haka da kan hanya zuwa daga Magami zuwa Maradun, to mutanen ba su iya zuwa sai da escort na jami'an tsaro. To Allah ya sani mutanen ba su iya kare al'umma domin su je su yi gona. Mutanen mu su ma kansu askara ba su da ra'ayin sulhu su, amma bisa ga su rinjaye na mutanen da suka ga cewa ya dace a yi haka, su kansu ba sun yi dan suna so ba, sun kamar a samu maslaha a ganin al'umma su samu su yi noma, tunda babu abinci, mutanenmu suna cikin bala'i, mutane na suna cikin tashin hankali, wanda kullun kullun kullun, wallahi tallahi ina gaya maka, ina gaya ma duniya, kullum mutane na suna cikin bala'i, suna cikin tashin hankali. So babu magana cewa mutane sun je da ra'ayin a yi sulhun, abun ne ya kai inda ya kai, babu yanda za mu yi.
To da ƙarshe menene kiran ka ga ita gwamnati da sauran masu hannu da shuni ko in ce masu ruwa da tsaki akan wannan matsala?
To da ƙarshe dai ni kullum abin da nake kira gwamnati ta taimaka mana. Idan gwamnati ta taimake mu ta samu mana ko da 'yan Maiduguri ne, wallahi ina tabbatar maka da cewa mu Magami an san mu da ƙoƙari da dauriya wurin ganin cewa an kare rayuwa da kuma dukiya al'umma. Don Allah da girman Allah, ko sojoji ko 'yan sanda ko 'yan Maiduguri, don girman Allah gwamnati ta taimaka mana kuma ganin cewa a taimaka ma al'ummar yankunan nan, bisa ga cewa ana yin gwamnati don al'umma. To duk inda ya zama al'umma ba su da kwanciyar hankali da zaman lahiya, to babu yadda za a yi gwamnati. Wannan shine kirana, don Allah da girman Allah a taimaka wa al'ummar yankina, don Allah.